Saboda nasaba, mafi yawancin ku nan wurin gwargwadon hali mun zauna gaban malam bayan shi malamin mu Sheikh Dr. Ahmad, ina nufin mahaifinsa. Lokacin ma muna yan kuci-kuci. Mun ana magana wanda suka zauna gaban malamin su wane ne. Amma na san an yi wani lokaci da nake maganan jawo hankalin ma mai rauni. An yi wani lokaci, wasu ku mun san Club 69. Da can baya. Yawwa. Saboda nan masha Allah. Masha Allah. To, akwai wani bawan Allah bai da wurin zama sai nan, kuma na gaba gaban malam ne lokacin. 24 hours yana cikin maye. Sai wani ya zo ya gaya wa malam wata rana, sai ce, "Akramakallahu, ga halin da wani yake ciki, ga halin da wani yake ciki, ga halin da wani yake ciki." Ya ce, "To Allah shi sauƙaƙa." Kun ga abin da bawan Allah ya yi tunani, kuma dukkan mu haka za mu yi tunani. Malam ya ɗan kira shi. Sai ya kuma abin nan. Eh, kaza kaza. To malam sai bai haka ba. Kullum yana gaba sahu. Wani ikon Allah. Malam yana shigowa. Kalle shi. "Taho ka ba mu sallah." La'asar, "Taho ka ba mu sallah." Magriba ta kuma ɗalibi ne. San idan shaidan ya fitina mutum sai dai kawai. Na wurin ma sai dai mu ta addu'a kawai Allah ya taba mu kariya. Dan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Na ta bincike, malam bai san halin da ciki ba ne. Sai aka yi sa'a wanda ya gaya malam yana ce, "Malam ya sani, ai labari ya kai mishi. Amma yake tsallake jagorancin sallah." In Allah ya yarda kai ba ni ba ita. In Allah ya yarda daga yau ba ni ba ita. To, kar ku ɗauko mani aiki. Kamar yadda malam ne, kamar yadda kuka sani, yana karatu. Wani kinkin wani abu ana magana auren sadaka, kun tuna? A ƙaramin gallatu auratayyar da aka yi shekarun baya bai ce, "Kar ku jawo mana aiki." To ni ma kar ku jawo min aiki. Yanzu nan ba ina magana ko muna son mu gano hukuncin. An gane? Don wani mai yana ya fara to kuma yayawa ne da ba za a ba shi nake son mu fahimta ba. Na ba ku kyakkyawar fahimta kuma da ke cikin al'amuran da tarbiyya, ta'alluf. Ya za a ja hankali. Saboda haka, har ma wanda ba ake ganin misali a ganin idonmu, a ganin idonmu ba malam ba ne, ba kaza ba ne, amma ana tare da shi. Wani za a ga kwana biyu ba a gan shi ba, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, gwargwadon hali dai ba tare da an ƙuntatawa. To sai ga wannan wa'azin shi ne kuma fassarar karatun da muke ɗauka a gaban malam. Ba lallai sai malam shi ya je ya yi ba. Eh, amma almajiran malam, tunda kuka ga almajiran malam sun yi, to ai manufar karatun kenan. Wani wanda bai fahimta ma sai ka ga ya dawo ya fahimta. So wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gaskiya. So muna roƙo Allah ta'ala ya iya mana. Kuma Allah ya azurta mu da ikhlasi. Ya azurta mu da ikhlasi. Shine babban al'amari. Ya karɓa ayyukan mu, ya gafarta mu gabatan mu. Su kuma maluma namu yanzu tun daga shi Dr. Ahmad da sauran mataimaka, muna roƙon Allah ta'ala ya shige musu gaba, ya ƙara haskaka musu, ya ƙara musu basira da fahimtar da za a ƙara fahimtar da mu addini bisa ga tafarkin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni kuma nan da ni da ku gaba ɗaya Allah ya shi mana albarka. Allah ya sa aljanna mu kuma. Mai neman aure, yawa, kun gane ai ko? Aure Allah ya bashi.
Amin.
Ko kun shugaba?
Ya mana.
Bukatun mu da alkhairi Allah ya biya mana. Muna kuma tawassuli da wannan ibada, iyayenmu da suka gabace mu, Wanda suka haife mu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu na ilimi, tun daga kan shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi zuwa ga duk sauran malaman ma na sunna, Allah ya gafarta musu. Ƴaƴanmu da Allah ya bamu kuma, Allah ya musu albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.